Duk mutumin da ya san Kano, abin da ya sa muke magana Kano, saboda ita ce babbar ƙasa a cikin ƙasashen Hausa wadda ta tabbata. Kuma a Kano idan ka zo za a ga akwai wurare daban-daban, akwai Tudun Nufawa, akwai Ayagi, akwai dandalin Turawa, akwai dandalin Uwariya. Duk wannan ƙabilu ne suka shigo, amma suka zama sun rikiɗe sun zama Hausawa. To kaga daga nan za ka fara gane cewa to shin ya aka yi aka samu wannan, saboda menene ya jawo mutane suke rikiɗewa suna zama Hausawa? Su ma Fulani da suka zo ai sun rikiɗe sun zama Hausawa saboda dalilai masu yawa da kuma irin yanayin zamantakewa da yanayin addini. Abin da ya jawo wannan shine dole, kamar yadda muka sani a sauran ƙasashen musulunci, duk inda musulunci ya je sai ya tace rayuwar mutane, sai ya tace al'adunsu, sai ya zama cewa za su iya haɗuwa da sauran musulmi su zama abu ɗaya. Wannan shine abin da ya faru a ƙasar Maghrib, shine abin da ya faru a Misra, shine abin da ya faru a Iran, shine abin da ya faru a Iraq, shine abin da ya faru a India, shine abin da ya faru a Balkans. Za a ga cewa duk wannan yanayi ne na musulunci. To shi Bahaushe asalinsa kafin musulunci ya zo yana da wani addini daban. To amma da musulunci ya zo sai ya zama cewa wannan addinin nasa ya kore shi, a rushe shi, babu maganar maguzanci, ya zama musulmi. Saboda haka duk wani wanda ya zo a matsayin musulmi zai iya rikidewa ya zama Bahaushe, saboda duk al'adun Bahaushe zai ɗauka da harshensa da komai. Duk wanda ya zo ya zauna a ƙasar Hausa haka yake zama. To kaga ina da bambanci da sauran ƙabilu, saboda ko da sauran ƙabilu da suke son su yi ethno nationalism sai sun ko wani abu na asalinsu da za su yi amfani da shi. Shi ko yanzu Bahaushe ba zai iya zuwa ya ce na dawo da a matsayina na Bahaushe, na dawo da bori, na dawo da kure, na dawo da duk wasu abubuwa da ake na wannan zamanin. Kaga ba zai yi ba, saboda musulunci ya tace shi. Abin da Wangarawan suka yi kenan.
Gafarta malam.